شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara bayyana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin komai da kowa, wanda ya ara mana rayuwa da lafiya, ya kuma ara mana lokaci, sannan ya mana muwafaka da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi a irin wannan lokacin. A yanzu da nake magana, yammacin Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, daidai da 12 ga watan March miladiya 2025. Wannan karatun da ke gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, Allah ka haske kabarin shi, wanda yake nan 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya.
Amin.
Wanda wannan masallacin, kamar yadda muka sha bayani, shine tsohuwar hedkwatar makarantar Malam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, mai suna Darul Hadith Salafiya, wacce take da headquarter a yanzu number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Karatun da ya gabata daga cikin Suratul Muddathir, a ƙarƙashin wannan tafsirin da muke bibiya na Aunur Rahman fi tafsiril Qur'an wa bayani ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam. Karatun da ya gabata mun ji daga aya ta 38 zuwa aya ta 56, ƙarshen sura. Dama daga cikin ɗabi'ar malamin ya kasa suran nan gida huɗu, wannan kuma shine kashin ƙarshe. Bayan ya gama kawo su da bayanan, sannan kuma sai ya tattaro waɗansu bayanan sababbi waɗanda suka a taƙaice. Malai ce alfawa'id wal ahkam, fa'idoji da hukunce-hukunce da ake iya tsamowa daga waɗannan ayoyin na ƙarshe, daga aya ta 38 zuwa aya ta 56. Mala ya ce fa'ida ta farko, anna kulla nafsin murtahanatun yawmal qiyamati, kowace rai a gobe kiyama sai Allah ya tsayar da ita, wa mahabusa, sannan sai an jefa ta a cikin kurkuku, sai an tsare ta, bi amaliha, sakamakon mummunan aikin da ta aikata. Shine ma'anar kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Kowace rai sai an tsaye da ita kuma sai an tsare ta a ina? A cikin gidan wutar jahannama, sai an saka ta a cikin kurkuku. Su waye ba za a yi wannan ba? Illa ashabul yamin, sai dai waɗanda aka baiwa littafinsu da hannun dama. Fala yurtahanuna, Su waɗannan a gobe kiyama ba za a tsaye da su ba, wala yahbasuna, sannan ba za a tsare su ba, za a tsaye da su kuma ba za a tsare su ba a ina? A dandalin alkiyama. Balhum tulaqa'u fi jannatin na'im, za a basu su sakata su wala a cikin gidan aljanna, aljanna ma wata iri ta ni'ima. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahinatun illa ashabul yamin. Wannan falala ce daga Allah, yana yin ta ga wanda ya ga dama, ya kuma ƙin yin ta ga wanda ya ga dama, kuma ba zalunci ba ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Duk wanda aka ba littafi da hannun dama, to hatta hisabi ba za a mai a nan dandalin kiyama, sai an tsallaka ina ya tabbatar da shi kanshi yanzu ya natsu. Ya in dai ka tsallaka wannan gada ko, to ka tsira. Kuma gwargwadon saurinka ga da'ar Allah, gwargwadon saurinka akan wannan gadas. Allah ka tsallaka da mu lafiya.
Amin.
Wani zai tsallaka a guje yadda ka san kyaftawa da bismillah, sai ya tsallaka ma zai fara tambaya, kai ba an sai akwai siradi a kiyama ba, wai yana ina ne? Sai ai Allah ya tsallaka da kai ka wuce, bai ma san ya wuce shi ba fa. Wani kamar doki, wani kamar iska, wani ko sai an faffasa mai kafafuwa ma tukunna, sai ya yanku kafafuwan nan sai sun sha kaifi. Dama wannan siraɗin kaifi ga shi kuma da tsawo, sannan hagun shi da shi duk inda ka faɗa nan wuta ne, nan wuta ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
A darasi na biyu ma ya ce tasa'ulu ahlil jannati fi ma bainahum anil mujrimina. Ya tabbata, Allah ya tabbatar yan aljanna za su dinga tambayar junansu a ina? A cikin gidan aljanna. Za a dinga tambayar juna dangane da irin wahalhalun da aka sha a nan gidan duniya, da ko za ka iya tuno wata irin rayuwa da aka fuskanta a nan gidan duniya. Kana gidan haya, lokacin biyan haya ya yi, ba a biya albashi ba, ga ɗan NEPA ya zo ya matsaye, ga matarka ba ta lafiya, ga kuɗin makarantar 'ya'ya, ga abinci ya ƙare. Matsala goma da goma. Ko kai ko kana rashin lafiya, wannan rashin lafiya dole ka danne ta. Ko? To ire-iren waɗannan matsalolin za fa a dinga tunanin su fa. A daidai wannan lokacin kake shirin kuɗinka, in an ma albashi za ka iya sayan buhun masara, kawai sai ka ji an ƙara mu dala kuɗi, sai ka ji an ƙara fetur kuɗi, sai ka ji an ƙara kuɗin wutar NEPA, sai ka ji an ƙara haraji, sai ka ji an ƙara kuɗin ATM. Duk wannan bala'in sai ka dinga tuno shi a lokacin da kake cikin gidan aljanna. Shi kuma da ya wannan ƙarin yana can yana asa tambaya a gaban Allah. In ya tsira shi ma ya wuce, in bai tsira ba kuma sai ya ci uban shi a cikin wata jahannama. Ba ya azabtar da talakawa ba? Wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ya tabbata 'yan aljanna za su dinga tambayar junansu dangane da wahalhalun duniya, wa su'alihim anil mujrimina, sannan za su dinga tambayar 'yan wuta waɗanda suka kasance 'yan wuta ne, suna can cikin wutar jahannama, za a dinga tambayar ina suwa ne da suka yi mana azaba a lahira, suka kirkiro mana haraji, muna zaman zaman mu lafiya, suka zo mana tiket ɗin musulunci suka zaɓe mu, ashe bala'i azaba za su gana mana. Da haka duk wanda ya cuci talaka, kakkai tsammanin ko da talakan nan azzalimi ne, ko da wani talakan azzalimi, kakkai tsammanin wanda ya zo cutar shi, kakkai tsammanin in ya je wai lahira wa aljanna Allah zai kai shi. Kana tsammanin idan ni mugu ne Allah ya ko ne zo bani kashi, to yana mutuwa shi kenan sai ya wuce aljanna kuma? Wannan shine tunaninka? Ballantana wannan tunanin ba gaskiya ba ne. Kaza ana cewa wai ai kaga shugaba mugu to ya ba a ɗora shi akan kowa sai akan azzalamai. Wannan magana ba annabi ne ya faɗe ta ba, kowa ya san wannan tunani ne na waɗansu mutane. Ita wannan tambayan tabkitan a matsayin ƙurewa ce, wa taubihan da kuma kunyatarwa. Kayan laifi za a kai gidan yari, kawai sai ɗan gidan yari ta ringa tambaya kawai kai me kai ne aka kawo ka nan gurin? To me ruwan shi? Wannan tambaya fa dan ya kunyata kai wannan tambaya fa. Ce ko kai sai ka zo za ka wuce, ce kai da nake ganin mutuncin ka, me ya kawo ka nan gurin? Me ya kawo shi? Shi ya kawo ka? To irin wannan tambaya fa a cikin wutar jahannama fa, dan aljanna da aka ba wahala a nan gidan duniya ta hanyar ƙarin tsadar rayuwa, wanda ya ƙara maka wannan baka tsadar zai cikin wutar jahannama in ba Allah ne ya yafe mishi ba, kai kuma kana cikin gidan aljanna zaka dinga tambaye shi, zaka danna sikirin ya fito, dole zai ganka, za ka gan shi kuma za ku yi magana. Kai yaya aka yi, me ya kawo ka nan gurin ne? Kuma dole sai ya baka ansa. To wannan tambayar ko ta kunyatarwa ce da kuma mene, da kuma ƙurewa, da kuma nuna mai iya kashi, da nuna mashi cewa can rayuwa ashe rayuwar banza ce ake ciki.
Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fi jannatin yatasaaluna, suna cikin gidan aljanna ne suke wannan tambayar anil mujrimina, dangane da mene? Yan iskan da suka azabtar da su a nan gidan duniya ko mujrimai. Ma salakakum fi saqara, me ya shigar da ku cikin wannan wutar ta saƙara? Wannan tambaya ce ta kunyatarwa. Abu na uku, annan min a'zamil jara'imi, daga cikin miyagun laifuka ko mujibatu dukhulin nari, da suke wajabta ma ɗan adam shiga wuta in bai tuba ba, tarkus salati, akwai barin sallah. Ita sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah. Farkon aikin da za a fara yi wa bawa bincike akan shi dangane da haƙƙin Allah, to sallah. Haƙoƙin alƙiyama sun kasu gida biyu: akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin mutane. Dangane da haƙƙin Allah, in dai ka tsallako tashar imani, domin alƙiyama za a gan shi zango-zango ne. In kana da imani, wuce na hisabin ka daban. In ko baka da imani, to ba za maka bata ma Allah lokaci ba, don iri irin duk wanda zai ma Allah bai da imani, ko hisabi ba za a yi mishi ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ko hisabi. To idan mutum ya je ba imani lahira, wani hisabi za a yi mishi? Da me da me za a auna? Ai in kaga ana auna aukin mutum, in kaga ana auna aikin shi ko, to tsakanin mai kyau ne da mara kyau. To shi gaba ɗaya da mara kyau ya je lahira. In kaga ka je jami'a ana ƙoƙarin a baka admission ko a baka, to result ɗinka ne kila ka ci mai kyau, kuma kila kana da matsala a wani ɓangare ko. Amma mutumin da ya je da F9, za a saurare shi? Ko sauraren shi ba za su yi ba. Mutumin da ake neman 5 credits za a bashi engineering, sai ya je da 4 ko ya je da 3, za a saurare shi? Ko saurare shi ba za a yi ba. Haka duk wanda ya je lahira babu sallah, to ko saurare, in dai sallar shi ba ta yi kyau ba ko, to ko saurare shi ma Allah ba zai ba. Amma in kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya saurare ka ko, to me yiwa sallar taka ta inganta, imaninka ya inganta. To abu na biyu, next step, shine sai ka wuce layin masu sallah. Za a binciki sallaka, ana ganin sallah ta yi kyau, sai layin zakka, layin azumi, layin aikin hajji, layin zama da iyayenka, layin zama da matarka. To duk waɗannan layukan sauran ayyukan sai a ce in dai sallah ta sai a ce Allah ku ƙyale shi ya wuce, tunda sallar shi ta yi kyau. Dama sallah ita ce babban al'amari a wurin Allah. Zaka tun da ka gyara babban al'amari, to sauran abubuwan da za su biyo bayan ta ko, to abubuwa ne masu sauƙi. To ana sa ran ka gyara su, ko da akwai matsala a ciki, sai Allah ce a ƙyale ka kauce, ka ci albarkacin mene? Sallah. Zaka daga cikin manyan manyan laifukan da suke wajabtar da shiga wuta sune akwai mene? Akwai sallah. Wa man'uz zakati, da hana zakka. Mutum kuɗin shi sun kai na zakka, amma sai ya ki da gangan. Wal khawdi fil batili, da izgilanci ga addinin musulunci, ko kuma kutsawa a cikin faɗin maganganun banza, fira ta maganganun banza, ta cin mutuncin addini, ta walakanta alkur'ani, ta walakanta musulmai, ta walakanta ustazai, walakanta masu gemu da niƙabi da hijabi. Wata tasha ce aka samu ta musamman, in banda cin mutuncin masu addini da masu mutunci ba abin da ake a wannan majalisin. Kai kuma sai zamana kana kutsawa, kana saka kanka a cikin wannan majalisin. Wannan majalisin ko da ba a cikin gari ba ne, ko da akan waya ne fa, dan akwai majalisai a cikin waya da su in banda cin mutunci da haɗa karuwanci da haɗa fasikanci ba abin da ake yi. Wannan tashi, wannan waya da kake ganin ta ko, akwai alkhairai a cikinta, akwai sharrika a cikinta. Akwai dandalin makaranta Qur'ani ko group ɗin makaranta Qur'ani, akwai group ɗin yan ina da hadisi, akwai group ɗin karuwai, akwai group ɗin yan sunuka. Babu group ɗin waɗansu mutane da babu a ciki. In ka saka kanka a ciki, to duk abin da ake yi da yawonka ake yi. Idan baka sa kanka a ciki ba, to baka a ciki kuwa. To wal khawd fil batili, da kutsa kai a cikin ɓannace ɓannace. Ba sa ƙauna ire-iren wanda da ba sa ƙauna su ga ana gyara a bayan ƙasa. Kullum kullum tunaninsu ya za a ɓullo da wata sabuwar ɓanna da sunan wayewa da ci gaba. Galiba ire-iren waɗannan mutanen suke kawo gidan ƙwallo a cikin anguwanni, suke kawo gidan kallo, suke kawo waɗansu abaibai da suke ɓata samari da sunan mene? Da sunan wayewa ko ci gaba. Duk waɗannan abubuwan, jama'a, suna ga cikin abubuwan da suke mene? Suke kai mutum wata jahannama. Saboda galiba zaka je ka cikin ire-iren waɗannan laifukan ko laifuka ne wanda mutum yana yi kuma yana koya ma wani. Zaka duk abin da wancan ya aikata, to ana aiko mai da nashi kamashin. Sabuwar anguwa idan aka buɗe ta, ba gidan ƙwallo a cikin wannan anguwa.
Ba gidan karuwai, ba gidan 'yan iska, ba gidan 'yan daudu. Kai ka fara tsirar da ire-iren waɗannan gidajen a cikin anguwarku da sunan neman kuɗi ko da sunan wayewa ko da sunan 'yanci. Billahi azim, idan wani ya koyi da kai, sai ka samu nashi zunubin da in ya aikata za a kawo ma naka, sannan naka ma za ka kwashe shi. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalam ma asqalihim. Haka Allah ya ce za su kwashi zunubansu da kuma zunuban waɗanda suke koyar da su ire-iren waɗannan laifuka. Shi sa jama'a, ko kiɗa ne a cikin wayarka, wani ya ce turo min, ka gaya mai gaskiya kiɗa laifi ne, ba shi ya tsaya kaina ni kaɗai. Ka gaya mai gaskiya ba za ka tura ba, tunda dai menene, laifi ne. Amma in karatun Qur'ani ne fa, tura. Amma in kiɗa ne fa ko wani fim, kar ka tura mai. Kar ka kuskura a cikin ɗakin ka ne waɗansu yara suke kallon tashar Daɗin Kowa, tashar nan da ake ɓata mutane, ake gurɓata tunanin yara, ake hana yara sallah. Sai lokacin sallah magariba yayi kawai sai a sako musu wani fim mai daɗi. Za a fara fim ƙarfe 6:30, ba za a daina shi ba sai 7:30, na katun na yara. Ka gaya mu wannan yaron zai je sallah?
Na'am.
Ko kun lura da irin ire-iren waɗannan sharrukan da ake cuta mutane?
Na'am.
Sai lokacin sallah, ana gab da lokacin sallah, saura minti 5 a kira sallah a Najeriya, to sai a sa ma yara katun, katun ɗin awa 1. Shida suna cikin yin wannan kallon za a kira sallah. Ba za a daina wannan fim ɗin ba sai an fito daga sallah. Da haka waɗannan yaran, idan dai ba iyayensu ne maza a gida ba, ko kuma an samu iyayensu mata masu kula ba, da wahala su je su ce musu ku tashi ku je ku sallah, a kashe.
Na'am.
Alkhawd fil batili, kutsa kai da cusa kai a cikin mene? A cikin ɓannace ɓannace. In aka ce ɓanna, ta ƙunshi ɓanna ta baki, ɓanna ta aiki, ɓanna ta ba da taimako. Wata ɓanna kai bai kake ba, amma kana ba da taimakonka, dan ya kamata a ce ka hana, amma ka ƙi hanawa. Wannan goyon baya ne. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wa takdhibi bil yawmil akhir. Sannan kuma uwa uba, ƙaryata ranar alkiyama yana daga cikin abin da ke kai mutane cikin wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ƙaryata kiyama ko da baki ko da aiki.
Na'am.
Liqaulihi ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qalu lam nakum minal musallina wa lam nakun nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al kha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Darasi na gaba malai ce annal mauta sabilu kulli hayyin. Ita mutuwa hanya ce ta duk wani rayayye, ko ya yadda ko bai, ko ya so ko ya ki. Mutuwa hanya ce da duk wani mai rai sai ya bi wannan hanya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kullu nafsin za iqatul maut, kullu man alaiha fan. Duk wanda ke bayan duniyar nan sai ya kare, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka ki ko ka so, ko ka yadda ana mutuwa ko baka yadda ana mutuwa ba. Na your body go tell una, in ji Inyamuri, ko ba jikinka dai zai gaya ma. Ita mutuwa da yunwa da kishi da ka yadda ana yi da kaka yadda ana yi, wannan kawai in ta faɗo zaka ji ne ai. Ko zaka ba buƙatar a dinga lallashi wani mutum wai yayi imani cewa ana mutuwa. Ya kan ma ka yadda mana. Mutuwa ba ta daga cikin abin da ka yadda da ita ko baka yadda da ita kake samun lada. Ita dan ka yadda da mutuwa ba ka samun lada fa. Dan ka yadda ana jin yunwa sai Allah ya rubuta ma lada? Dan ka yadda ana jin kishi sai an rubuta ma lada? To ai da ka yadda da kaka yadda dai za su zo. Jama'a mun gane? Ai kamar karatun Najeriya ne, har sai an buɗe maka littafi. Ai akwai abin da kurma shi kurma ji yake yi. Kurma ko menene aka menene in kaga kurma na gudu, shi gani ya ba ji ba ko?
Na'am.
To haka mutuwa wani abu ne wanda yake riga ce ta kowa, kowa sai ya sa. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce hatta atanal yaqin. Ba su gushe ba akan wancan halin na watsi da sallah da kutsawa cikin ɓannace-ɓannace da hana zakka da ƙaryata ranar alkiyama. Ba su gushe ba suna cikin wannan halin, ba su tuba ba hatta atanal yaqin, har sai da mutuwa ta zo musu. Ashe da wanda ya yadda abu Allah yana bin Allah, da wanda ma bai yadda abu Allah ba ya ƙi bin Allah, kowa sai ya yi me? Kowa sai ya mutu. A ran da talaka ya mutu da ran da mai kuɗi ya mutu ba su da bambanci waɗannan gawawwakin. Duk abin da wata talakan ko me ya mallaka nan zai bashi a duniya. Haka wancan mai kuɗin ma ko me ya mallaka Magada ba za su yi daɗi ba wani abu a cikin kuɗin wannan gadon ba a sami a kabari ba, ba za su taɓa yadda ba. Ba wai dan addini ya hana ba ne, a'a, dan za a rage musu mene? Yawan kuɗin gadon su. Darasi na gaba, malai ce at-tahdhiru min tarki salati wa man'i zakati. Waɗannan ayoyin suna tsoratarwa dangane da mene? Dangane da haɗarin da ke cikin barin sallah da kuma hana zakka. Domin duk abin da kaji Allah subhanahu wataala ya yi ma wani azaba akan wannan abun, to yanzu ana tsoratar da kai ne kar ka aikata wannan abun. Barin sallah akan lokacinta da gangan, mutum ya ƙi yin sallah har sai lokacin sallah ya wuce, ko kuma mutum ya ƙi zuwa sallar jam'i da gangan, yana ji ana sallah amma ya ƙi zuwa da gangan, ko kuma ya tsiri wani aiki kafin sallah, lokacin sallah ya kama sai ya ƙi barin wannan aikin har sai an gama sallah, sai ya je tashi shi kaɗai, ko kuma mutum da gangan sai lokacin sallah ma ya sanan sai ya ƙirƙiro wani aiki kawai sai ya ci gaba da aikin shi, ko bacci ne ko wani aiki ne. Ga ajandar Allah, ga ajandar shi. Haka in ajandar Allah ta zo, to sai ya aje ajandar Allah sai ya gama tashi tukunna. Wannan yana cikin ma'ana mene? Tariku salati. Wa man zakati, da hana zakka. Hana zakka da gangan, mutum zai kirkiro wani abu wanda wannan abin yana cikin ma'ana hana zakka. Kamar mene? Saboda kila yana jin ana cewa wai babu zakka a cikin gidajen haya da motocin haya, ko sai yana gaba da ya ba da zakka sai ya kwashe kuɗaɗen sai ya sai gidaje ya aji. Lokacin ba da zakai yayi fa, ko kuma saura wata 2 ko wata 3 ya ba da zakka, sai ya tattara kuɗaɗen shi gaba ɗaya sai ya sai gidaje ya zuba yan haya. A ƙa'idan malamai, a cikin gidajen haya babu mene? Babu zakka. A motocin haya babu mene? Babu zakka. Sai dai abin da su motocin suka haifar, ko shi ake mai mene? Shi ake wa zakka. To ya kwashe kuɗin ya je ya sai gidajen haya. Yanzu wannan me yake nunawa? Kamar yana ma Allah wayo ne. Jama'a, kun gane wata dabara da ake yi ko? Sai mutum ya je sai abin da aka ce babu zakka a cikin shi da kuɗin shi, saboda in lokacin ba da zakai yayi dan ya mene? Saboda kada ya bayar. Ai shi kuɗin shi bana sun samu matsala. Ya aka yi? Ya sai kadarori, kuma bai sai kaddara ba sai gab da lokacin da zai mene? Da zai fita da zakka. Wal khawdi fil batili. Sannan waɗannan ayoyin suna tsoratarwa dangane da mene? Dangane da cusa kai a cikin ɓarnace ɓarnace, ɓarnace ɓarnace na baki ko na aiki, ko mutum ya mubasharanta yin aikin da kanshi, ko kuma mutum ya mubasharanta yin aikin ta hanyar mene? Ta hanyar ɓanna. Ita ɓanna ko kai ta da baki, ko kuma ka dinga yin ta a rubuce, ko kuma ka dinga yin ta a social media. Dan yanzu wani lokaci ne da na social media, ɓannar da ake a social media galiba wata ba a yin ta a zahiri. Wa inkaril ba'thi wal jaza'i. Sannan wannan ɗannan ayoyin suna tsoratar da mu dangane da mene? Musu na tashin alkiyama da kuma sakamakon da zai faru a tashin kiyama akan munana ko kuma kyawawan ayyuka. Duk waɗannan ayoyin suna tsoratar da mu dangane da haɗarin da ke cikin mene? Barin sallah, hana zakka, cusa kai a cikin ɓanna kowace iri, sannan musun tashin alkiyama ko kuma musun sakamakon da zai faru a dandalin alkiyama. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. A gobe kiyama za kowa zai je tarar da abin da ya aikata ga nan a jibge. Allah subhanahu wa ta'ala ta taro maka kayanka. In sallah kai, zakka kai, aikin alkhairi kai, wani aikin lada kai na biyayya ga iyaye, na taimakon ƴaƴanka, na ɗaukar nauyin su, biya musu kuɗin makaranta, duk wani aikin alkhairi da ka san kai ko kana zuwa gobe kiyama zaka je ka tarar da kayanka a mene? A jibge. Wannan aqidar mu ce, imanin mu ne na Ahlus sunna wal jama'a. Mun yi imani da mene? Tajsimul a'mal. Ayyukanka da kake yi a yau, haka Allah zai kamo su ya yi musu gangar jiki. Da ka je ka gansu a gaban ka, sai a ce maka waɗansu ne kyawawan ayyukanka da kake yi a ina? A gidan duniya. Laka su ne za a shimfiɗa ma akan saraɗi ka hau, domin saraɗi kafa ba ta iya hawan shi saboda baƙin kaifi da kuma sirantaka. Su za a jera ma akan wannan saraɗin, su za ka hau. Idan ayyukan suka ƙare kuma ka kai ƙarshe ba, to nan kuma kafafuwanka za su gaya ma. Haka musun waɗannan abeban suna kai mutum cikin wata jahannama. Musun mene? Ƙin yin sallah, hana zakka, kutsawa a cikin ɓannace-ɓannace, Da musun alkiyama da kuma musun sakamakon da zai faru a ina? A dandalin alkiyama. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafare ne suke rai cewa wai ba za a tahe su ba. Allah ya ce qul bala, qul, ka gaya musu, bala, abin da kuke tunani ba haka ba ne, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tahe ku ko wala thumma tunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labari, za a yi muku sakamako, bima amiltum, da abin da kuka kasance kuna aikata, wa zalika ala Allahi yasir. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Ai shi a wurin Allah babu wani abu mai wahala, tunda shi al'amarin shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sannan sai darasi na gaba, nafiyu shufa'a, ko nafiyu shufa'a lil mujrimina al mukaththibina, kore amfanin ceto ga irin waɗannan mujriman kafaran masu ƙaryata mene? Masu ƙaryata alkiyama. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto ba zai musu amfani ba. Saboda mene ba zai musu amfani ba? Saboda waɗannan miyagun ayyukan da suka je wa Allah da shi, wanda cikin waɗannan ayyukan akwai ƙin yin sallah, akwai hana zakka, akwai cusa kai a cikin ɓannace-ɓannace da baki da kuma ayyuka, sannan uwa uba ƙaryata ita kanta alƙiyama. To kana ƙaryata alƙiyama sai ga ka a gabanta. Haka babu wani abin da zai maka amfani a wannan rana. Allah ba zai ba da dama a cece ka ba. Akwai masu ceton a dandalin kiyama, amma kai ba za su yi maka amfani ba. Sakamakon mene? Ƙaryatawa da alƙiyama. Kamar yadda muka faɗa jiya, a abaibai guda 10 su ne za su yi ceto a dandalin alƙiyama. Abu na farko da zai fara ceto, alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ku karanta Qur'ani, domin zai zo gobe kiyama ya zama lauyan masu karanta shi da aiki da shi. Ko shine manzo Allah mai suna ce mahilun musaddaq, lauya ne alqur'ani, musaddaqun, sannan Allah yana gaskata shi duk abu ne faɗa a kanka. Naka shi Qur'ani zai cece ka, ba sai ka hada shi ba fa. Qur'ani baya buƙatar in zai cece ka sai ka haddace shi, a'a, karanta shi da aiki da shi. Ko kuma idan ɗanka ya haddace sannan yana aiki da shi, za ka ɗaure ma ɗanka gindi ya haddace Ƙur'ani, kuma ka tsaya mai tsayin da ka yi aiki da shi, domin idan ya haddace bai aiki da shi ba, to kai ba za ka samu wannan falalar ba, ballantana shi. Shi ba zai samu ba, ballantana kai. Don haka kai ne za ka yi wa kanka guzurin karanta Alƙur'ani da mene kuma da aiki da shi. Domin manzo Allah sallallahu yana cewa Alƙur'ani zai zama mene? Lauya a gaban Allah na suwa? Na masu karanta shi. Sannan duk abin da ya faɗa, kama a wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani Allah zai bashi wata irin kyakkyawar sura, ya zama wani irin kyakkyawan saurayi. Haka zai zo yana sakawa tsakanin mutane, yana neman Allah, yana nuna mashi dawa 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 zai ceta. Zai zo riƙe hannunka gam, ya ce ka gane ni? Ka ce a'a. Ce to ni ne Alƙur'ani ka kasance kana karantawa a dandalin a ranar lahir a cikin duniya, kana aiki da ni, ka hana idan ka bacci da dare, sannan da rana kuma na hana ka sukuni, na hana ka zuwa kasuwa, na hana ka duk wata saba ma Allah. Saboda mene? Dokokin da kake karanta a cikin Alƙur'ani. Yau wannan ranar ba zan rabu da kai ba sai na tabbatar da ka tsira. Da haka jama'a, wallahi tallahi, kowa kowa karatun Qur'ani. Wai kun san cewa azumin Ramadan yana cin darajar Qur'ani ne? Watan Ramadana albarkar me yake ci? Alqur'ani. Saboda Alqur'ani, watan Ramadana ya samu daraja ne sakamakon saukar da Alqur'ani a cikin shi.
Na'am.
Shahar Ramadan alladhi unzila fihi Alqur'an, wato hudan linnasi wa bayyinatun min alfurqan.
Qur'an.
Wato inda ba dan an saukar da Alqur'ani a cikin watan Ramadana ba, to watan Ramadana ba zai samu wannan falalar ba da ya samu. Shi yasa aka haɗa su waje ɗaya, ake ce ma watan Ramadana watan Alqur'ani, saboda an saukar da mene a ciki?
Na'am.
Alqur'ani. Da haka ba a so watan Alqur'ani ya kama ba tare da alal aƙalli jama'a ka sauke Qur'ani sau ɗaya kafin watan ya fita. Idan kana da ƙoƙari, duk bayan sallar azahar, bayan sallar asuba, za ka iya karanta izifi 4 bayan sallar asuba. Bayan azahar za ka yi izifi 2, bayan la'asar za ka yi izifi 2.
Bayan magariba kuma ka huta. Bayan isha'i ma za ka yi izifi 2. Kayi nawa kenan?
10.
10. In dai ba wani abu kake wanda wannan abun, kamar na san kamar malamai masu tafsiri, kaga su ba su da wahalar samu wannan lokacin, saboda in baka je ka nazarin abin zaka faɗa ba, tafsirin ai ba zai yiwu ba ko? To amma jama'a, idan ya kasa in ya zamana ba wata koyarwa kake a cikin watan Ramadan ba, dan girman Allah ka yi ƙoƙari ka rungumi Alƙur'ani gab da gab, kai koyi tub da taya da kai da Alƙur'ani. Me yiwuwa fa, kamar yadda na faɗa jiya, me yiwuwa fa kana shekarar ƙarshe ne. Me yiwuwa ni da nake magana a shekarar ƙarshe nake, ina final year ne. Zaka ka yi ƙoƙari tun da har Allah ya raya ka ya baka wannan daman, dama ce da Allah ke bada ita sau ɗaya a shekara. Ita damar da Allah subhanahu wataala ke bayarwa a shekara tana shan bamban da damar da Allah ke bayarwa duk sati sati. Juma'a wata dama ce da Allah ke bada ita duk mene? Duk sati. Juma'a wata irin falala ce da Allah ke bada duk sati, in kana raye sai Allah ya baka. In baka samu a satin da ya wuce ba, sati mai zuwa zaka samu. Amma Ramadana fa daga shekara sai shekara. Naka Alqur'ani zai ceto, kuma wannan ceton ba zai amfani suwa ba. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Qur'ani yana cikin masu ceto, lauya ne. To bari mu faɗi wata magana, kaka yadda ka je lahira baka da lauya fa.
Na'am.
Kakka kuskura ka dira dandalin kiyama baka da lauya, saboda in ka da dandalin kiyama baka da lauya fa, an samu matsala fa. Wannan lauya nake nufi? Cikin lauyoyin ka san wanda ka riƙe zama lauyanka, ko dai Qur'ani ko azumi ko ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama lauyanka. Lauyoyi guda, lauyoyi uku muke su a dandalin kiyama, wanda in suka je gaban Allah suka faɗi gaban Allah suka ce ma Allah ya maka, to tabbas Allah ya saurare ka, ko in ce Allah zai saurare su, kai ka ci albarkacin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Alqur'ani, azumi. Kaga waɗannan abubuwan guda uku, wallahi kaka kuskure ka je dandalin kiyama ba ka riƙa ɗaya daga cikin sa ba, domin su ne lauyoyi ƙwaya uku rak za su faɗi gaban Allah kuma Allah ya saurare su. Amma babu wani mutum da zai faɗi gaban Allah Allah ya saurare shi. Baka je waɗancan annabawan da aka ce su je gaban su yi ceto gaban Allah ba, me suke cewa? Nafsi nafsi. In an je gaban Annabi Adam aka ce ka je ka roƙa mana Allah, ya ce ina aini ta kaina nake yi, ba ku san abin da ne wa Allah a duniya ba. Aka je gaban Annabi Ibrahim ya ce ni ma kaina ta kaina nake. Waɗannan ulul azmi min rusul sai an je gaban su kowa ya ce ta kan shi yake yi. To kai ulul azmi min rusul sun kasa zuwa, to ina ga sauran annabawa? To ina kuma ga kai da kai da ba annabi ba sahabi ba, kai ba tabi'i ba, kuma kai ba ka cikin atba'u tabi'ina. Gashi kuma ga baran barama da ka kwasa tsakanin kai da Ubangiji. To ka yi ƙoƙari ka samu wani aikin alkhairi, ko dai ta hanyar riƙe Alƙur'ani gam, ko ta hanyar riƙe azumi. In na ce azumi a nan gurin, ina nufin azumi na musamman, don azumi ya kasu gida biyu. Akwai azumi na gama gari wanda Allah bai an san wannan azumin, wannan azumin baya hana mutum zuwa wuta, sannan bai kai mutum aljanna. Azumin gama gari, azumin da mutum kawai abinci ne kawai baya ci kuma bai shan ruwa, amma yana gulma, yana kallon 'yan mata ko a titi ko a gari ko a kwamfuta, ko kuma ya tashi tafi tashan ma da nan ne dandalin hanyar wucewarsu. Irin wannan azumin baya sa tsoron Allah da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum To irin wannan azumin baya hana tsoron Allah, baya sa tsoron Allah, sannan baya hana mutum shiga wuta.
Tattaqun.
Azumin da abinci da ruwa ne kaɗai mutum baya sha, amma gulma da zagi da annamimanci da faɗa da cin haram da kalle-kalle a waya ko a titi ko a kwamfuta ko a TV, babu abin da baya yi. Shi yasa ma a wani hadisi manzo Allah ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hadatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar gulma da manganin banza da iskanci da zage-zage da tsokana da cin mutunci da isgilanci ga masu imani, to wannan Allah baya da buƙatar barin cin abincin shi da barin shan abincin shi. Allah bai da buƙata, da ma ya ci gaba da cin abincin shi kawai. To sannan sai azumi, wanne azumin mutanen ƙwarai shine wanda azumin su bakin su na azumi, harshen sa ma na yi. Dan a cikin baki abu biki azumi, harshe na yi, azumi na yi, kunnen ka na azumi, baya jin haram, baya jin kaɗa da kayan sallama da su. Sannan hannayenka sun yi sallama da su ma suna azumi, ba sa zagi, ba sa cin haram, ba sa rubuta ƙarya, ba sa mene, ba sa izgilanci, ba sa tsokana kowa. Ƙafafuwanka kuma ka tsare su daga zuwa wajen duk da yake haramun ne. Sannan idan kama yana azumi, duk gaɓoɓinka gaba ɗaya suna mai suna azumi. Sannan ka haɗa da karatun Alƙur'ani, kana tasbihi, kana sallah akan lokaci, kana zikiri, kana ambatan Allah, kana manzan Allah salati.
To kaga irin wannan azumin shine saumul khawas. Wancan azumin kuma shine saumul awam. To wancan azumin baya ƙara tsoron Allah, sannan bai kai mutum aljanna, sannan bai hana mutum zuwa wuta. Irin wannan azumin shine ke ƙara tsoron Allah. To azumi zai zo ya ceto ga masu yin shi a gobe kiyama, kuma zai zama lauyan mai yin shi a ina? A gobe kiyama. Zai zo gaban Allah ce, Allah, na hana wannan sha'awa. Yana da mata amarya amma na hana su kusantar ta. Yana da kuɗi, zai iya sayan duk abin da ke so zai ake ɓoye cinye, amma ni na hana shi. Yana son ya sha ruwa amma na hana shi. Yana da kuɗi amma na hana shi kalle kalle. Ga data ga caji amma na hana shi kalle kalle. Haka Allah ka bani ceton shi. Allah ya ce tafi an baka. Kaga ka samu lauya kenan ko?
Na'am.
Amma in ka je kiyama ga tarin laifuka kuma baka da mai tsaya maka, to nan fa sai abin da mita ta nuna an ji gayu. Haka Ubangiji Allah ka ba mu ikon tsare waɗannan ababen.
Amin.
Daga cikin abin da zo a gobe kiyama akwai Qur'ani, akwai suratul Baqara, akwai Ali Imrana. Abu nawa kenan? Uku. Na huɗu akwai azumi. Na biyar akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah wanda Allah ke so. Babu wanda Allah ya zaba ya zame ma mutane dan aikin Allah a wurinsa sai wane? Sai manzon Allah. Zaka duk wanda ya kuskure ya kauce daga bayan manzon Allah ya ce bari in fita ma haɗu da shi a gaba, na rantsa da Allah a wuta zai kare. Dan ka san wasu mutane an ce ku yi na annabi sai su ce a'a, hanyoyin zuwa aljanna suna da yawa, ba sai ka ba bayan annabi, bari mu bi ta can, ai can ma shortcut ne. Dama ka san abin da ke za mutane matsala duniya lahira ko san banza. A GRA ana sai da fili miliyan 300 kawai, sai wani ce ma kawo miliyan 3 ga wancan ya matsu. Fili a GRA miliyan 3? Ta iza. Kan ka ce kwabo ya anshe ma kuɗi ya gudu. Me ya kai ka? San arha. To a duniya ma fa haka ne fa. Wai sai a ce ma wai manzon Allah yayi sallah har kafafun suna kumbura, manzon Allah yayi azumi, manzon Allah zai je haji an fasa mai kai, an cire mai haƙori, ya sha yunwa a gidan shi. Manzon Allah tashi ya zagaye ɗakin mata shi kakaf ina neman abin karyawa babu. Duk waɗannan wahalhalun manzon Allah ya wai sai a ce maka a'a, ka zo ka karanta wani abu cikin ƙaramin lokaci wai za ka je aljanna. A'a. To su wani waɗannan sabon aikin da suka kenan, su ba su hanya zuwa gidan aljanna cikin hanya mai sauƙi ba ne. Jama'a, 419 a addini tana ga cikin abin da ke ja mutane matsala, san banza. Sai a ce ma ka zo ga wani abu za a baka yau ba sai ka yi sallah ba. Wai mai sa irin wani abu ba a ba da shi akan kuɗi ne? Haka na ga wani mutum a social media yana bayani, wai duk ran ka shiga ɗariƙar su, wai mala'ikun da ke rubutun zunubin ka da raka, wai za a kakkare alƙalman su, wai saboda ka zama ɗan aljanna daga wannan rana. Kai yanzu a ce ma ka daina sallah zaka shiga aljanna kuma ka yadda saboda tsaba son cin banza. To me zai hana a ce ma ka daina zuwa kasuwa kuɗi su biyo ka gida? Ka taɓa jin wanda ya maka wannan gangancin? Ana yi irin wannan gangancin? Ba a yi. Me yasa ba a yi? Saboda mutane wai wayo ya san naki aina a duniya, amma addini fa sun sallama. Ka je kasuwa shekara ka 30 kana neman kuɗi, da ƙyar ka iya haɗa jarin miliyan 50. Kawai sai wata rana wani ce maka ka kwanta a kasuwa, ka kwanta a gida, ka ƙara zuwa kasuwa, kuɗi za su dinga biyo ka gida. Za ka yarda da shi? To ya zai maka haka addini kuma ka yarda? Me yasa zai wasa da hankalinka addini kuma ka miƙa mai? Amma makullin sab ɗinka yana nan a cikin aljihun wandonka, ba ma a sa aljihun gaba ko? Zaka jarin duniya ka ƙi da ma wasa da shi, to ta yaya za ka yi da maka wasa da jarin lahira, wanda ita lahira one way ce, ba dawowa? Zaka jama'a kowa ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, don in aka samu kuskure baka riƙe annabi ba, wallahi to lahira one way ce, ba a yi ba su ba dawowa. Zaka tun a nan gidan duniya duk abin da wani zai gama, komai girman gemun shi, komai tsawon gemun shi, komai rawanin shi, wallahi tallahi ka riƙa bincikawa da kanka. Wallahi ka riƙa bincika, kakka yadda ka sallama ma wani mutum a duniya da ka je kawai ka duka shafa maka ka tashi ka tafi. Wallahi ba a yi wa addini wannan abu, bincikawa ake yi. Kai ka je ka sha wahala ka nemi aure kuma wani ya dinga jima'i da matarka.
Ta hikima.
Jama'a, ba a haka ba, wallahi tallahi ba haka. In dai addini ne ko, wallahi yadda ka san ana tattalin kuɗi a duniya, to ana tattalin addini fiye da haka ma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga cikin wanda su ceto a ina? A gobe kiyama. Sannan masu ceto na gaba sai mala'iku, sannan sai shahidai wanda suke mutuwar shahada.
In aka ce mutuwar shahada a nan, wace irin mutuwar shahada ake nufi? Mutuwar shahada a fagen daga. Akwai babbar shahada, akwai karamar shahada. Duk wanda gini ya faɗo mishi ya mutu, ya yi mutuwa mene? Shahada. Wanda ya mutu a ruwa, shahada. Wanda ya mutu a ciwon ciki, shahada. Matar da ta mutu wajen haihuwa, shahada. Wanda ya mutu wajen kare kuɗin shi, aka ce kawo, ce ba zai bayar wallahi sai bayan barin shi, shahada.
Na'am.
Wanda ya mutu wajen kare matar shi, shahada. Wanda ya mutu wajen kare addinin shi, shahada. Wanda ya mutu wajen kare mutuncin shi, an tare ka za a yi ma daba, ka ce wallahi tallahi ba wanda ya isa, wallahi sai bayan baranka, kai mu za ka yi taurin kai, aka kama kokowa sai kashe ka, wallahi tallahi mutuwar shahada kai. Sai dai wata shahada kuma bata kai irin wannan ba.
Na'am.
Ita irin wannan shahada ce irin mutuwar da su Hamza bin Abdul Muttalib suka yi, kawun manzan Allah. Irin ta ce duk wanda ya yi irin ta, to ba zai je aljanna ba sai Allah ya bashi ceton mutum 70 a cikin dangin shi. Sannan ba shi zai zaɓo su ba, Allah ne zai ce mashi ga list da za a baka, da wane da wane da wane da wane da wane, ja suka wuce. Jama'a, ko mun gane?
Na'am.
Sannan sai a siƙiɗu ɓari, ɗan da aka yi ɓarin shi bai kai watannin haihuwa ba, iyayen shi suka yi asarar shi. To irin wannan ƴaƴan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya rantse da wanda ran shi da ke hannun shi, iyayen wannan yaron ko suna cikin wata jahannama, in dai sun mutu da musulunci, to Allah zai ba shi dama a ce tafi aljanna, ya ce ina iyayen shi, sai iyayenka suna wata, to Allah ni dai ina so a bani iyayen mu wuce tare. Allah to shikenan, je ka zaro su. Manzo Allah ce cibiya ranar Allah zai mushi haka, zai wurgata a cikin wuta ya makalo iyayen shi su fito tare. Wannan Malam Albani inganta wannan hadisin a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi. Sannan sai abu na tara shine sauran yan uwanka mumunai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gobe yan uwanku mumunai wanda kuke sallah tare da su, wasu na aljanna, in sun buga aljanna ba su ga wani ba, to haka za su je gaban Allah su ta kuka, suna ma Allah magiya, suna Allah ka taimake mu, yan uwanmu da muna sallah tare da su, muna zakka tare da su, muna azumi tare da su, ashe suna waɗansu munanan ayyuka waɗanda mutane ba su sani ba, waɗannan ayyukan kuma ba su nemi gafara ko ba su tuba a gidan duniya, to haka Allah zai kai su wuta, su kuma su dinga zange ruwa tsakaninsu da Allah, suna neman sai Allah ya fito musu da waɗannan mutanen. To a haka haka Allah subhanahu wataala Allah zai ba su dama a fito musu da su. Na ƙarshe shine arhamur rahimin, Allah kenan. Bayan kowa ya gama ceto, Allah subhanahu wataala shi kuma zai nashi ceton na musamman. Wannan ceton da Allah zai yi zai shafi al'ummar manzon Allah da kuma waɗanda ma ba al'ummar shi ba. Waɗannan su ne abubuwa guda 10. A mun kawo su ne a taƙaice kuma a gurguje, saboda ba su ne asalin maudu'in ba, wannan ratse ne, saboda mun zo magana mene ceto. Da haka fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto waɗannan goman da muka jero, waɗannan ko gaba ɗaya cetonsa ba zai shafi waɗannan cikin wuta ba. Me yasa? Saboda sun mutu da kafirci. Waɗannan cetutukan da za a yi kuma sun shafi masu imani, komai kankanta imanin. Allah ka saka mu cikin wanda za a ceta.
Amin.
Abu na gaba mala ya ce shiddatu i'radil mushrikina. Waɗannan ayoyi suna tabbatar da tsananin tsaurin kai da tsaurin ido na kafare ana tazkiri bil qur'ani, dangane da wa'azin da alqur'ani yake yi, wa mawa'izihi, da kuma wa'azuzzukan alqur'ani da tunatarwar shi. To wannan ɗabi'a ce ta kafare da Allah ta fama lahum an tadhkirati mu'ridin. To wai me yasa musulmai suka ɗauki wannan ɗabi'a ne? Kaga wani musulmin fa gaba ɗaya a watan na Ramadan bai zuwa wa'azi fa. Duk wa'azin da ake a unguwanni, ayi a can, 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 ko a TV bai da lokacin saurare. Me dalili ne wai? To in kaga musulmi baya zuwa gurin wa'azi da watan Ramadana, to ina kuma ga Ramadana ya wuce, zai dai bayan Ramadana? Ta wani gayu ya haɗu da abokin shi, ya ce kai yaya yau ma ka ɗauko azumin ne? Yace wallahi tsohuwa ta tashe ni na ɗauka. Yace kawai ka take bayan sallah ka rama. Eh, mutumin da ya kasa yin azumi cikin watan Ramadan, wai bayan sallah ya rama. Lokacin da duk duniya kowa ke yi, eh, ya kasa yi a lokacin, wai sai yaushe? Sai bayan sallah. Mahallin shahid a wannan labarin shine ko mutumin da ya kasa zuwa wa'azi a watan Ramadan, to kana tsammanin bayan Ramadan za shi? Bayan an sako mutumin? Yanzu fa mutumin yana ɗaure fa. Ko? Shi sa kake ganin ma 'yan part suna zuwa. Ko?
Ba da lada.
To 'yan reguna ma ba su samu wuri a masallaci yanzu. Ko? 'Yan LBT sun zo, kaga ɗan regula ai dole san dole sai dai maneji. Yanzu kana ɗan reguna abu kana samun sahun farko a masallaci, to in ba sa sai dai kai sallah a baranda. In baka zo da wuri ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? To duk mutumin da ya ki zuwa wa'azi da watan Ramadan, dan girman Allah kana tsammanin bayan Ramadan za shi?
Jama'a, mu yi kan mu faɗa gaskiyar magana. Kuma tsakana da Allah, iya fahimtar da na yi a yanzu ko, maza sun fi rauni sosai wajen zuwa wa'azi fiye da mata. Duk inda ka je ka da wata mata a yanzu, wata makaranta a yanzu, za ka je gaske mata ne ke cika ta. Wai ina maza suke ne? Neman na masara. To gaskiya ya kamata mu kan mu faɗa. Su kama suna da rauni wajen aiki ko? Galiban su suna da rauni wajen aiki. Duk inda ka je ka tarar da ana tafsirin matan aure, makarantar matan aure, wai kai ka taɓa zama makarantar mazan aure ma? Sai dai ta me? Matan aure, makarantar matan aure kuma ita ake yayi. Da wahala ka an tara mazan aure an yaye su. Ko ana yayin mazan aure? Ba a yi. Galiban maza suna can. Kuma samari maza, gaskiya kuma kuma kanku faɗa. Ka je, na baka assignment, ba wai na anguwa ba, kowace anguwa ka je ka duba duk inda ake islamiyya daga 4 zuwa 6, ka je ka tarar majority cikin wannan makarantar suwaye?
Mata.
Ina samari?
Kasuwa.
Ka je filin ƙwallato, ka je teburin mai shayi, ka je teburin mai indomi, ka je gaban wata mai wara, ka je dandali, ka je kasuwa. Jama'a, ya kamata mu kan mu faɗa gaskiyar magana. Ya kamata mu kan mu faɗa. Wannan wani babi ne wanda yake yana da faɗi. Gaskiyar magana, maza suna da ƙarancin zuwa karatun addini, mata sun fi su wannan ƙoƙarin, duk da mazan suke control ɗin mata fa. Akwai masu ƙoƙari yan kaɗan kaɗan kaɗan, yan tsilli tsilli, amma tsakanin da Allah ina ga muku, maza suna da rauni wajen zuwa karatu, magana gaskiya. Wannan kuma bayan na faɗi wannan magana, ka je ka duba masallatai tsakanin inda ake wa'azin ko inda ake tafsirin mata da inda ake tafsirin maza da makarantun islamiyya na yamma, ka je ka duba su wane ne majority a waɗannan wuraren. Saboda haka ya gaskiya ya kamata mu kan mu faɗa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, wa alaikum salam. Ai nan ma za mu tsaya saboda mai kyamara ya ce lokaci yayi, nan za mu tsaya. In Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ƙarasa wannan fa'idodin da suna da amfani gaskiya. Sannan sai mu shiga suratul qiyama. Allah ka yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Baba, ka ce?
Tambaya game da waɗannan surori masu albarka.
Na'am.
Sai ana son mutum ya riƙa yin karatu.
Na'am. Na'am.
Wajen aya 400 da Ali Imran da Bakara.
Na'am.
Aƙalla to da a yi su da Ƙur'ani ne ido da ido ko da tilawa, wanda ya fi?
A shi manzo Allah cewa ya a karanta iqra'uz zaharawaini, ku karanta Baqara da Ali Imrana, fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma gamamatani, a wata ruwaya gayayatani. Ku riƙa karanta Baqara da Ali Imrana domin gobe kiyama za su zo yadda ka san giragizai, to hajjani an sahibihima, suna ba wanda ke karanta sa kariya a gaban Allah. Za su yi maka inuwa, sannan za su hana ka shiga wuta. Za su zo gaban Allah su yi maka tsaye, duk da ka tantance a kai ka wuta saboda laifukanka, to sai su yi matsa, sai Allah a yi haƙuri, kai babba ne, kai mai haƙuri ne. Sai Allah kuma ya saurare su. Da haka karanta su dai manzon Allah ya ce, amma idan mutum ya haddace, to ana fatan zai samu ƙarin daraja fiye da wanda yake karanta. Amma fa babban matsalan, bayan ko ka karanta ko ka haddace, to saura aiki da su. Kaga in ka karanta Bakara kaɗai karanta ko, to ita kaɗai ta isa. In ka hada da Ali Imrana, ita kaɗai ta isa. Kusan aya 500 kenan ba wani abu, aya kusan 486 ko da takwas. Da haka in kai ƙoƙari ka iya wannan karatun, ko da a nan kaɗai katsa, kana yawan maimaita su, kuma duk wata doka da ke cikin suratul Baqara ko Ali Imrana kana bin waɗannan dokokin, don Allah da ka samu lauya a gobe kiyama insha Allah. Amin. Sannan sai karatu suratul Kahfi ranar Juma'a. Hadisi ya tabbata ingantacce, duk mai karanta suratul Kahfi ranar Juma'a, ita Juma'a kowace rana in aka tashi kiyama Allah sai ya share sunanta, amma ba zai share sunan Juma'a ba. Ita Juma'a za a bata dama a ce duk wanda yake yin ayyukan da manzon Allah ce a kula su ranar Juma'a ko, to an baki dama kwakwalo naki ina ki ina ki ka kai su aljanna. Haka za ta dinga ɗiban mutane tana kai su aljanna, kuma tana dawowa ta ɗibi waɗansu.
Ko Juma'a?
Juma'a.
To, Juma'a.
Ai daga cikin ayyukan da ake ranar Juma'a shine karatun suratul Kahfi.
Aya 105.
Aya 110.
Da goma.
Aya 110 suratul Kahfi. Daga cikin ayyukan da ake ranar Juma'a akwai wankan Juma'a, akwai karatun suratul Kahfi, akwai yawan salati ga manzon Allah, akwai ninnin kamene kuma riɓanya sadaka.
Sallallahu alaihi
Sadaka in baka da ta kuɗi, to ya zamana kana tasbihi a bayan salloli. Duk bayan sallah in ka ga dama, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar Wa'annan kalmomin sau huɗu ko za ka maimaita su sau 25. In na ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to ɗaya kenan. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, biyu. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, uku. A haka aka sai kai sau 20 da nawa da biyar. Wannan Annabi Ibrahim ne fa ce manzo Allah ya gaya ma al'umma wannan tasbihin. Duk sallah in kana wannan zaka yi guda 100 kenan, a rana zaka yi guda 500 kenan. To na farko zunubanka 500 za a share, lada 500, sannan za a baka bishiyoyi a cikin gidan aljanna guda 500. Ko da wannan ka riƙe ranar Juma'a, waɗansu ayyuka ne kawai da manzo Allah kawai da mu ranar Juma'a ake su ko su kaɗai in ka riƙe, to kana da cikin waɗanda Allah ya sa ku tsira a ranar kiyama insha Allah. Amma ka tsare haƙƙin Allah, sannan kuma ka tsare haƙƙin mutane.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Yadda muka tare a nan, Ubangiji Allah tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya zo masallacin Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka yi mai gafara.
Amin.
Allah ka yafe mishi.
Amin.
Allah ka yanta shi daga wuta.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka shigar da shi gidan aljanna da shi da ƴaƴan shi da iyalan shi da iyayen shi.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka duk wani musulmi da ke rayuwa a yau, Ubangiji muna roƙonka Ubangiji Allah ka yi mai gafara.
Amin.
Allah ka yafe musu.
Amin.
Ya Allah, duk inda ake rashin zaman lafiya, Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Wuraren da ba a zaman lafiya, Allah ka kawo musu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ɗauke musu wannan bala'i da masifa.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka ruguzo da farashi talaka ya samu sauƙi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka ruguzo da farashi talaka ya samu sauƙi.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka Ubangiji Allah ka sako da farashin komai dan talaka ya samu.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah, rayuwa ba ta yiwuwa sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗi masu albarka.
Amin.
Allah ka ba mu kuɗi masu albarka ya Allah.
Amin.
Yan kasuwa, Ubangiji Allah ƙara musu jari.
Amin.
Wanda jarin sai kare, Allah ka dawo musu da kayan su.
Amin.
Ya Allah, wanda suka rasa iyalai, Allah ka dawo musu da kayan su.
Amin.
Ya Allah, wanda bai aure ba, Allah ka aurar da shi.
Amin.
Mai ɗaya Allah ka bashi biyu.
Amin.
Mai uku Allah ka bashi ta, mai biyu Allah ka bashi ta uku.
Amin.
Mai huɗu Allah ka bashi ikon aurar da nashi ko ai daga huɗu an gama ko.
Mai uku.
Ubangiji Allah ka taimake mu. Allah ka yafe mana. Allah ka mana gafara. Allah ka ji kan Malam Albani.
Amin.
Allah ka ji kan Alhaji Lawal Direba.
Amin.
Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya, Allah ka ba su ikon gode maka da ni'imar da ka ba su.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.